Wannan lamari na aika-aika na kisan yaro da ake zargin wasu iyaye da kashe ɗan nasu ya faru ne a Ɗahir Road da ke Kurmin Mashi a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu a jihar Kaduna, a inda ake zargin iyayen yaron marigayi Sadiq da nakaɗa masa dukan kawo wuƙa sakamakon kashe musu wasu kuɗaɗe da ya yi waɗanda suka kai kimanin ₦5,000, wanda a cewar wasu makwabtan an aike shi ne ya karɓo kuɗaɗen daga POS. Ga abin da wani mazaunin Kurmin Mashin ke shaida mana.
Aminu Abubakar Yahuza, Kurmin Mashi, unguwan Kurmin Mashi. A kimanin kamar minti 20 baya haka na samu kira cewa akwai wata mata ta yi sanadiyar mutuwar ɗanta a nan Ɗahir Road da ke unguwan Kurmin Mashi. So da muka zo muka ɗan bincika, mun samu wasu daga cikin makwabtanta, mun tambaye su ba a sai su gaya mana abin da suka sani. Sun bayyana cewa tun ajiya ne kamar ita matan ta aika yaron ne ya ciro mata kuɗi ₦5,000. Yaron ko ya kashe kuɗin ne ko dai wani abu dai ya faru haka. To tun ajiya da daddare ta kama yaron nan tana mishi hukunci, tana dukan shi. To mutane dai sun zo sun bata haƙuri, kamar yadda wata daga cikin makwabtanta da muka zanta da ita ta ce sun ta bata haƙuri sosai, mutane da dama sun ta bata haƙuri, amma bata bar dukan yaron nan ba. Har wasu sun ce har zuwa wajen ƙarfe 12 na dare ba a bar dukan yaron nan ba. To yau da safe sai ga shi cewa yaron ya riga ya mutu. To wasu sun bayyana cewa ita da mijinta ne, wasu sun ce ɗaure yaron akai, dan akwai alamu ma na cewa an ɗaure yaron. So wannan dai shine abin da ya faru.
Wannan lamari ya faru ne a yankin Kurmin Mashi da ke karamar hukumar Kaduna ta Kudu a jihar Kaduna. Sai dai wata makwabciya wadda ganauce, wadda kuma ta nemi a sakaya sunanta, ta yi mana ƙarin haske kan yadda wannan iftila'i ya auku.
Abin da ya faru, yaro din ya mata laifi. An aiki yaro ya je cire kuɗi, sai ya cire wuba. Baban ya gane don an cire kuɗin wai yana jin alert. Da ya da kuma ya tambayi yaro, yaro ya mai karya, ba yaro din punishment. Daga baya yaron ya faɗa cewa eh, shi ya ansa kuɗin, shi ya kashe kuɗin. Da muka ji dukan yaro din, sai muka fita dukanmu. Mun ba su hankuri cewa su yi haƙuri da Allah su yafe mishi. Sun ce gashi gashi ga abin da ya yi, sai dai ya fitar da kuɗin. Amma yaron daga baya ya ce wai ya kashe kuɗin. Abin da na sani kenan gaskiya. Dan da safe na ina kulla gawayi, wata yar wata ta shigo, ki ji abin da ya faru. Sai na ce menene? Wai Sadiq ya rasu. Na ce Sadiq ya rasu? Garin yaya? Accident ko me? Maman ta ce wai sun fita da baban, me ya kana rasuwa kuma? Ta ce ai Sadiq ya rasu, jagawan a ciki.
Ya zuwa yanzu dai hukumomin 'yan sanda sun tasa ƙeyar iyayen domin jin ba'asi. Ya zuwa lokacin hada wannan rahoto ba mu ji ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ba, SP Mansur Hassan, wanda a cewar rundunar suna ci gaba da ɗabbaka bincike kan wannan.